What's up, ladies and gentlemen? G Fresh Alamin, aka My Mata in the building. We got Babianas in the house.
Kuma mu babban burinmu mu ga Abba Kabir Yusuf ya kyautata wa al'ummar da take buƙatar taimako.
An bankaɗo bidiyon iskancin Babiyana da G-Fresh. Murja ta yi wa Abba Gida Gida godiyan auren zaurawa. A halin da ake ciki yanzu haka, wasu 'yan sa ido sun bankaɗo wani bidiyon Babiyana da G-Fresh inda aka gansu suna runguman juna da wasu abubuwan da ba su dace ba. Lallai dai dama in ka ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to kai naka ko ɗumi ba za ta yi ba. Babiyana dai wadda aka sani ta saka kowa a gaba a TikTok. To yanzu haka magauta sun ɗauko wani tsohon bidiyon ta da ita da G-Fresh inda suke aikata wani abun da bai dace ba. Doma sauraro, ga nan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
What's up, ladies and gentlemen? G Fresh Alamin, aka My Mata in the building. We got Babianas in the house. We got Meaners. Na ga mutane wasu da yawa, kai, wai me yasa ba kwa son zaman lafiya ne? Ni fa bani da wani matsala da Yaro na Kaduna. Na ce bani da wani matsala da Yaro na Kaduna. Yaro na Kaduna is hustling, ni ina ma son shi in all the way round. Ni ba ni da abokin competition da zan ce wai ga wani, amma in na ce zan fito muku a mutum, saboda na ga wanda suke comments a TikTok yau sun yawa, wajen mutum nawa, wajen mutum 100 kuna magana wai Yaro na Kaduna, kina ji, wai Yaro na Kaduna, wai ni ne nake haɗa kaina wai da Yaro na Kaduna. So albishirinku, in zan zube muku hip hop a faranti, in zan zube muku a faranti, ba za ku gane ba, ba za ku gane ba, saboda shekarun baya, shekara ɗaya biyu, lokacin da na yi waƙa It's Your Time ni da Kimberly, international collaboration, na Kano to California the remix, na yi waƙoƙi dai. So in kana duba cikin waɗannan waƙoƙin za ka gane me nake nufi. Amma waƙan Mayan Mata waƙa ce ta contract, waƙa ce ta contract wanda in kuma kana musu ka tambayi Teemah Makamashi ko ka tambayi Adam Zango. Waƙa ce ta contract wacce kawai wannan waƙa ita waƙar da tana da alaƙa ne da irin ambatan sunaye. Yawa contract ne, so ambatan sunaye ne, za ku ji na ambaci sunaye. Amma asalin abin za a yi maka ta classic aboki da ya ce gayin nan no go near person.
Wallahi.
So gaskiya you got to respect yourself.
Aka yi musu raga-raga.
You got to respect yourself. Saboda ni in za ka tambayi su MI din ma, they know who I am in hip hop wannan abin nan. So respect yourself. So abin da nake so in tura muku message a nan shine, dan Allah dan Annabi, ni da Yaro na Kaduna da duk wani artist da yake arewaci, duk muna ƙoƙari ne. So in kai supporting din Yaro na Kaduna, kai supporting dina. In kai supporting din Babiyana, kai supporting dina. In kai supporting din Mina, kai supporting dina. Duk shine abin da wannan din irin duk tsuntsu ɗaya muke wa abin nan.
Sannan gare ku masu zuwa kuna kai sunayen mutane. Me aka tare muku? Me nai muku? Ku dinga kai sunaye na, shikenan shikenan shikenan, ku kai ni. Ni ba ma na Instagram. Ana ta tura min link sun je sun kai ni Instagram.
Allah su da Ba zagi kuma bai taba karya celebrity ba. Kun ga wannan? Sai dai ɗaukaka. Zagi bai taɓa karya celebrity. Duk babu celebrity da yake a duniya da zagi ya karya shi, sai dai ɗaukaka ta ƙaru. So ku dinga gane irin wannan abin. Zagi baya, in ma ƙoƙari kuke ku karya Babiyana, ba karyuwa za ta yi ba. Gina ta ma kuke ƙara yi.
Haka zalika idan ƙoƙari ake a karya ka.
A to, in kuna ƙoƙarin ku karya G Fresh Alamin aka Mayan Mata, to kuna da aiki.
Kai ma?
So gaskiyar magana.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja ta yi wa Abba Gida Gida godiyan auren zaurawa. A jiya dai mun kawo muku labarin cewa Abba Gida Gida ya sanya sunan Murja a sahun gaban da za a yi wa auren zaurawa. A yanzu dai haka Murja ta fito a shafinta na TikTok inda ta yi wa Abba Gida Gida godiya ga wannan karamci da ya yi mata. To ga nan dai daga bakin Murjan, sai ku gane wa idonku abin da Murja ta faɗa da kuma yadda ta yi murna. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum jama'a, ina so zan yi magana akan maganan da mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan cikin jihar Kano, ya yi ta a kaina. So maganan ya jawo cece kuce, kaza kaza, ke Murja abban ki waye waye, a ce babu abin da zai miki wai sai wani auren zawarawa ko kuma wani abu ya miki wani appointment, mun zata za mu ci kaza, za mu ci kaza.
Na farko dai ni kaɗai ce nake kaunan Abba, ba ni da wani irin ko da za a ce ko tawaga ko wani abu, sai dai makauta, yan uwana mata da dai sauransu da abokan arziki da ake zumunci ko wani abu, shine abin da na sani. So amma kafin na shiga magana akan batun auren zaurawa da kuke ta faɗi a bakin ku kaza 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 kaza, su zan fara idar da wannan saƙon. Ni dai na farko, Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan Kano, Excellency, Allah shi taya maka. Mu dan Allah muke yin shi, kuma dan Allah muka yi tafiyarsa, kuma mu babban burinmu mu ga Abba Kabir Yusuf ya kyautata wa al'ummar da take buƙatar taimako a gare shi, duba da yanayin halin da muke ciki a cikin rayuwa. Ni wannan gaskiya ba wai wani damuwa na ba ne ba. Idan Abba ya yi min, tabbas na gode kuma zan ji daɗi sosai. Sannan idan bai yi min ba ma, na ga yanayi wa al'umma, hakan ya wadatar. Sannan ni Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ya gama biya na tun a can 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 can. Menene kuwa yasa na ce ya gama biya na tun a baya? Ana cikin taro, taro ne na mutane, ɗarurrukan mutane, amma Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, Excellency, sai da ya zo daidai da ni, ya tsaya a daidai inda nake, ya kira sunana a bainan nasi, ya ce, "Murja, ina ta godiya, na ga ƙoƙarin da kike yi a kaina." To don Allah me nake so a yi min tun a lokacin nan? Ai dama idan an yi maka abu, ka darata wanda ya yi maka, sannan kuma ka yi mishi. Ko ai duk duniya idan kai wa mutum kyauta, me kake buƙatar ji daga gare sa? Ya ce maka, "Wane, na gode." Shine to ya yi min wannan abun, kuma ba so ɗaya ba, so biyu. A gurin ranar rantsuwa akwai wani abu da na shiga cikin rikici irin waye, cikin turmutsitsi, cikin menene menene, ni ban ma sani ba, hankali na ya tashi. Ana cikin wannan abubuwan na lokacin rantsuwa, duk wanda ya je gurin Abba Kabir shine ya nuna ni, ya ce ga Murja can fa tana cikin jama'a, gashi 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 ga a halin da take ciki. To security, kun san a lokacin security sa ne suke aiki, ba za a bari ko wani abu a ce zan shigo ko wani abu ba. Amma bawan Allah nan ya gigice a kaina, sai da aka sani a cikin tawagarsa ta gwamna. Muna tafiya muka zuwa gate. Me nake nema a gurin Abba Kabir Yusuf? Ni ya nuna min halacci, tunda ya nuna ya san da ni. Ba mu taɓa haɗuwa da shi a cikin wani taro ko wani abu ba, ya ganni ya juyar da kai ko wani abu. To wannan ma godiya nake yi. Ubangiji Allah ya baka ikon kyautatawa akan abubuwan da ya sa muka zaɓe ka. Kuma alhamdulillahi, Abba Kabir Yusuf ya fara biya na tun a yanzu, tun ba a je ko ina ba, tun da raina. Na ga Abba Kabir a cikin asibiti, ya je gurin yara, yana ɗaga su, yana kaza, yana kai kaza, gurin mata masu haihuwa, gurin menene, gurin menene. To alhamdulillahi, dama burina kenan. Ni burina ya gama cika, wallahi azimu. Na farko, ni Murja, a halin da nake ci, ni wallahi lokacin ma abin rasa me zan ce. Komai idan a magana a kaina aka zo kan Murja, ca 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 ca, waye Murja? Dan Allah da Annabi, menene yasa hakan ko wani abu? To mu dan Allah muka kaunaci Abba, kuma dan Allah muke yin tafiyar shi. Shi yasa duk wani abu da za a ce Abba kaza, Abba kaza, ko wani an je karɓar, me ake ce mishi da Allah, abin nan, dan Allah dan Annabi, ya sunan abin nan da ake cewa an je karɓar wannan, ni na riga na manta. Kawai an je a ce ga irin matsayin da ya maka, ga irin matsayin da ya miki, ga irin matsayin da ya muku, a tarkata a tafi. Ban taɓa zuwa ba, ina gefe. Burina ya cika, na faranta mishi kuma na faranta wa al'ummar da take buƙatar shi ta cikin jihar Kano. Don haka ni Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf ya riga ya gama biya na. So sannan sai a dawo maganan zaurawa, ke cewa auren zaurawa, ki fidda miji, Abba zai miki auren zaurawa. Anya masu wannan maganan kun tsaya kun saurari bidiyon nan da kyau? Gaskiya in ba ku ji bidiyon nan ba, ya kamata ku koma ku ƙara sauraron bidiyon nan, ku ji me ya ce dai sosai a ciki. Murja ta fito ta yi wani bidiyo, maganan da Abba ya ce tana son aure. To idan yanzu Murja ta shirya, in tana so za a yi mata aure, sai a haɗa ta a cikin zawarawan da za a aure yanzu. In tana so za ta iya magana. Kun gane? Ba wai ta aka ke Murja an miki matsayi ba na za mu saka ki a cikin zawarawa mu je mu aurar da ke, yan nau'in haɗin bala'i, yan haɗin masifa. Ba haka ya ce ba. Sai ku je ku koma ku sake sauraron bidiyon da kyau. Ni da Abba Kabir Yusuf, wannan bawan Allah nan, gani nan bari. Kuma billahi azim, Ko bayan ba raina sai kun ce na gaya muku, ba ku yi nadamar fitowa zanga-zanga akan Abba Kabir ba. Abba Kabir da kuke ji da ganin shi, wallahi kun yi dacen gwamna, amma ba za ku gani ba ɗan lokaci kaɗan, ko in ce kuma masu hankalin cikinmu sun fara ganin abin da yasa ake ƙaunar Abba. Idan Abba, Allah Ubangiji ya ara mishi rai da lafiya, misali yayi shekara 8 akan kujerar mulkin gwamnatin Kano, ranar da aka ce za a yi zaɓe a sauke Abba, wallahi ko ba na raye, ko kuma Allah ya sa na ya aure, mijina ɗan hau baya so in riƙe waya Android, ba na ganin komai, sai kun yi kuka da idon ku kuna ina ma ana ƙara wata 8 ɗin a ban muku Abba akan mulkin Kano har yanzu ya ci gaba da mulkarku, saboda mutum ne wanda don ku yake son wannan mulkin, ba don wani abu ba. Mutum ne mai kishin al'ummar Kano, mutum ne mai son farfado, mutum ne gaba ɗaya mai son ya wanke mana zuciyarmu daga cikin raɗaɗin da muka jima a cikin ta. Wallahi azimu, Abba ba wani duniyar gwamna ba ce ba a gabansa. So don haka duk wanda ya tafiyar Abba dan Allah ya yi ta. Ku dai da appointment ɗinku ya dama da menene da menene, ku je ku ta yi. Wannan shine lissafin ku. Ni babban tashin hankali na da abubuwan da nake ciki, mahaifina da bashi da lafiya. Kullum burina kuma mahaifina da.